Ruwan ne kwata-kwata abbe emi amfani da su, sai aka ce ya taimama. Wani zai ce, ya ake yin taimama? To ga babi nan zan sauƙi. Cikin shari'a ba abin da ya kai taimama sauƙi, amma fa sai ga wanda yake zuwa makaranta, wanda zai zo ya saurari karatu. Wanda bai sani ba kai yana ce yana tahuma huma, yana wahala. To bari ku ji, to bari ku ji. Mala ya ce fasulin fit tayammumi, fasali mai magana game da abin da ya shafi taimama. Cikin waɗanga abubuwa guda biyu, idan ka samu ɗaya daga cikin waɗanga abubuwa guda biyu, yadda za ka yi taimama, za ka zo ne ka yi haka da hannayenka guda biyu, tafukan hannayenka guda biyu, sai ka buge su. In ma dutsen ne, in ma ƙasan ne, sai ka ce bismillah. Ba sharaɗi ba ne sai ka buga ƙwarai, amma dai ka buga, sai ka ɗago kaɗan. In akwai wani kare ko wani dutse da ya laƙe wanda in ka goga ga huskar kai na iya cutar da kai, sai ka kaɗe kaɗan. In babu, ba sai ka kaɗe ba. Abu na farko da za ka fara yi shine shafar fuska. Sai ka yi niyyar yin taimama, sai ka shafi fuskar ka haka, ka shafe ta, ka tabbata 'yan kusayen nan na ido ko ina ya samu. Dama cikin farilla arwalla mun yi bayanin ƙaidin inda fuska take, ko tsawonta, matsirar gashi na nan na sama ko zuwa ina ƙarshen haɓa, faɗi kuma zuwa mi kunnin dama da na hagu. To sai ka shafa ko ina ya samu, ka shafa ko ina. Bayan ka tabbata ko ina ya samu, sai ka shafe hannunka na dama da hannunka na hagu. Shikenan, ka riga ka gama. Bugu guda ake yi. Bugu gudan nan da za ka yi, ka shafi fuskarka da mi tafukan hannayenka, iya wuyan hannu nan, shikenan ka yi taimama. An gane wannan? Kuma babu wata addu'a da ake an gama taimama a ce ashhadu.